الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi na wannan jiha mai albarka, a wannan ƙaramar hukuma mai albarka, a wannan shiya mai albarka, wato ainihin mun haɗu a munasaba mai albarka, mafi alkhairin haɗuwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nusar da nasarar al'umma game da irin wannan haɗuwa, shine haɗuwa na al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ina yi mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, gaisuwa na mutanen aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina mika godiya ga dukkanin manya-manyan malamai da shugabanni, kama da shugaban ƙungiya na ƙaramar hukuma da sauran shugabanni na agaji da sakatarori da sauran 'yan uwa manya-manyan maluma wanda fuskokinsu ya haska wadda majalisi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya marayuwarsu albarka da mu baki ɗaya. Ƙoƙari da suke wajen ganin sun ɗaura mu akan hanya, ya Allah muna roƙonka ka saka musu da mafificin alkhairi. Ya Allah ka sa albarka ma iliminsu, ya Allah ka sa albarka ma arzikinsu, ya Allah ka sa albarka a ƙarshen rayuwarsu. Abin da muke da muhimmanci za mu tattauna a kai duk da lokaci, kuma Alaramma Sheikh Filauri ya jefo ni a mataki na farko akan wadalla afallahu anka, Allah ya gafarta maka. Ka je gona a farko farko ga kuma manya-manyan malamai da ya kamata. Wannan dama ne mai girma da aka ba kuma zai amfani da wannan dama. Allah ya saka da alkhairi. A Alaramma, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu cewa shine yake ba da mulki a cikin suratul Ali Imran. Ko za ka iya kawo wani aya?
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير
Na'am. Na'am.
إنك على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani yake cewa mulki a gare shi yake, ba a gurin wani ba. Babu wani wanda ya isa ya tabbatar maka da mulki idan ba Allah madaukakin sarki ba. Idan duk duniya sun so su tabbatar maka da mulki, in Allah madaukakin sarki bai so ba, babu wanda ya isa tabbatar maka da wannan mulki. Haƙiƙa mulki na Allah madaukakin sarki ne. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki yana iya khalifantar da wanda ba musulmi ba akan musulmai. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki yana iya khalifantar da wanda musulmi akan inda duk wannan gurin babu musulmi. Wannan iko ne da buwaya nawa na Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani ba. To tunda Allah madaukakin sarki shi yake ba da wannan mulki ga wanda ya so, kuma a lokacin da ya so, kuma babu wanda ya isa ya tambaya me yasa. Shin me ya kamata a ce mun yi ne? Shine biyayya ga waɗannan shugabannin matuƙar ba su nuna kafircinsu zuwa ga addini kirikiri ba. Allah subhanahu wa ta'ala Ya gargaɗe mu, ya ja kunnenmu, ya yi mana tahdiri mai matuƙar ƙarfi game da wato ainihin izgilanci ga shugabanni, game da izgilanci ga shugabanni. Shugabannin nan ba ana nufin shugabannin ƙungiya ba ne, ba ana nufin shugabanni na ƙananan hukumomi ba ne, ba ana nufin wato ainihin sakatarorin gwamnati ba ne, ba ana nufin gwamnoni ba ne, ba ana nufin wato ainihin 'yan majalisu ba ne, ba ana nufin sanatoci ba ne, ba ana nufin shugaban ƙasa ba ne. Duk waɗannan abubuwa da daga an lissafo, Allah madaukakin sarki yana gargaɗi da ai musu biyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi mai tsayi yake gargaɗin sahabbai, yake cewa wa alaikum bisam'i wa ta'a, ya ce walau kana li'abdan habashiyyan, ya ce ku kasance masu ji da biyayya, kuma ko da ko wanda ke jagoran ku bawa ne ɗan ƙasar Habasha mai dunkulallen kai, ko shi ne ke shugabantar ku, to wajibi ne ku masa biyayya. To jama'a, ina ga a yanzu Allah madaukakin sarki ya mana ni'ima na daura mana shugabanni musulmai. A ce a yau kana musulmi Ahlus sunna, kana buɗe baki kana zagin shugabanni, kana buɗe baki kana zagin gwamna, kana buɗe baki kana zagin kansiloli, kana buɗe baki kana zagin shugabanni na ƙasa. Anya wannan tarbiyyar sunna ne kuwa? Anya kai ka cika cikakken Ahlus sunna kuwa? Shin ka ma fahimci me ake nufi da sunna kuwa? Wannan ba tarbiyyar Ahlus sunna ba. Ahlus sunna ba sa koyar da zagi, ba sa koyar da raina shugabanni. Kai, Ahlus sunna ba sa koyar da wato mabiyansu su ringa daga murya akan na gaba da su. Wannan wato ainihin abu ne wanda yake matsayin haramun a musulunci, ka daga murya ga wanda yake gaba da kai, matuƙar ba wai ya bayyana sabon Allah madaukakin sarki ba ne kirike. Dan haka Ahlus sunna ina kiran musamman matasa da Allah madaukakin sarki ya yi mu da zafin kai a yanzu, mu yi ƙoƙari mu wato ainihin ko ya sanya ma zuciyar mu sanyi da kankara. A duk lokacin da aka ce an yi mana abu mara daɗi, to kar mu kasance cikin masu la'antar shugabanni, kar mu la'anci wato ainihin shugabannin ƙananan hukumomi, ko kuma shugabanni na wato ainihin ministoci, ko kuma wato ainihin 'yan majalisu da makamantansu. Kada mu bari wato ainihin shaidan ya yi tasiri a cikin zukatanmu. Mu yi ƙoƙari mu ringa la'antar shugabanninmu, kuma daga ƙarshe shugabannin idan suka lalace mu ne za mu ci kaniyanmu ba wani ba. Idan kai ma shugaba addu'an alkhairi, Allah madaukakin sarki sai ya sa wato ainihin ya shiryar da shi. Amma idan a kodayaushe kana tsine wa Allah, tsine ma wane, Allah wulaƙanta wane, ya cutar da mu, to Allah madaukakin sarki sai ya karɓa addu'an nan, sai ya sa shi wannan shugaban ya ƙara lalacewa, sannan kuma ku jikin ku ya biya muku. Yan uwa Ahlus sunna, wato ainihin ina jan hankalinmu, ina jan kunnuwanmu game da zagin wato ainihin shugabanni. Wannan abu ne wanda ke matsayin haramun a musulunci. Kada mu kasance mu sauka da kan milla da koyarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya masa sahabbansa, su kasance masu yin da'a da biyayya. Dama wannan shine siffa ta mu'mini. Innamal mu'minuna akraman Allah, innamal mu'minun
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Innamal mu'minuna
إنما المؤمنون إخوة.
Da'u ila Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Za su ce Na'am. Yana daga cikin sifan mu'mini, a duk lokacin da aka yi masa umarni da wani abu, to me yake tsayuwa a kai? Sami'ina wa ata'na. To mu kasance game da wato ainihin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kasance mu ma masu sami'ina wa ata'na. Kar mu zama kaman Banu Isra'ila da suke cewa sami'ina wa asaina, mun ji kuma ba za mu yi aiki da shi ba. To wannan mu ba sifan mu ba kenan. Mu mun kasance mabiya ne wato ainihin na sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin sunna mafi miƙaƙƙiya, wato ainihin hanya mafi dacewa, wato ainihin hanya mafi miƙewa wanda zai kai mutum zuwa ga dacewa duniya da lahira. Don haka haramun ne a A matsayinka na Ahlus sunna, musulmi mu'mini mai hankali, cikakken hankali, ka buɗi baki ka zagi shugaba, kuma ko da wani irin shugaba ne. Mu kasance masu yin addu'a alkhairi ga waɗannan shugabanni namu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Abu da ke da muhimmanci na gaba shine, ƴan uwa Ahlus sunna, ina jan hankalin mu game da abin da ya shafi riko da sunna. Wallahi muna da sakaci da wato ainihin riko da sunna. Zaka ji mutum yana cewa Ahlus sunna, Ahlus sunna ne, zaka samu wai in gemu ta taru masa ya ake na dai sunna, ina sunna a nan? Kana magana cewa wai kai Ahlus sunna ne, sai a same ka ga ka cikin dauda. Ina ka fito dauda, ina za ka dauda? Wannan ba koran Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna an san su da tsafta. Ahlus sunna an san su wato ainihin a duk lokacin da ya gansu za ga fuskan su tana walƙiya, tufafin su zaka samu cike da tsafta take, zaka samu babu kazanta a tattare da su, babu alamar kazanta a tattare da su. Don haka ina mana umarni, a duk lokacin da ka ce kai Ahlus sunna ne, kai ikrarin Ahlus sunna, to a sunnan a jikinka, kada ya zama da sunna a fatan baki ne. Wani abin da ya faru, wannan jiha jiha ce ta musulunci. Ya kamata a ce a jihohin Najeriya babu jihar da ya kamata a ce an samu tana ɗabbaka musulunci 100% kamar ina jihar Sokoto. Amma bari ba ku wani misali. Mahaifina ya zo jihar Sokoto. Da ya zo jihar Sokoto sai ya ji keke napep ta wuce tana ƙara, an sa kiɗa, mata suna sharholiya a ciki. Sai kira ni gefe ya ce wani kan nan ba daula Usmaniya ba ne? Na ce tabbas daula Usmaniya. Ya ce ya ji ƙaran waƙa? Na ce masa to wallahi ba san ya za a yi ba, ban san me zan ce ba. Wallahi ina sanar da ku wannan magana, duk ɗan jihar Plateau doka aka sa ba a isa ga keke napep tana tafiya tana waƙa. Matukar musulmi ne yake jan wannan keke napep, yake jan wannan agwagwa da buje, haramun ne a ji wannan agwagwa da buje tana tafiya tana waƙa. Wai idan har jiha irin jihar Plateau, ƙasa ta kafirai wanda su suka fi yawa, da su aikata irin wannan, da Allah ina ga jihar musulmai? Su ya kamata a ce sun fi kishin musulunci. Su ya kamata a ce sun fi kishin musulunci. Ya kamata a ce matasa su tashi a koma game da abin da ya shafi karatu. Mu je mu nemi ilimi, ilimi na sunna. Mu je mu kwankwaɗi ilimi, mu je mu kwankwaɗi ilimi daga gurin wato ainihin ma'abota ilimin. Kar mu je mu karɓi ilimi ya zama da kawai mun je mun sha mun ɗanɗane ta ne kawai sai mu zo mu zama mu ce an zama malamai a fara zafin kai. Jama'a, mu koma mu je mu nemi ilimi. Dan agaji, kai zama bata same ka ba. Ƙaramin ɗalibi, zama bata same ka ba. Kar ka ce kai ɗan agajin sunna ne ba karatu. Tashi ka je ka nemi karatu. Je ka nemi ilimin tauhidi, je ka nemi ilimin alqur'ani, je ka nemi ilimin hadisi. A samu ko ta wani fanni kana nan a gefe, ga da'awa kuma ga agaji. Haka ake buƙatar mutum ya kasance. Kar ka zauna ya zama da kai ka zama daga agaji sai dai a sa uniform a je a yi ta fama kuma babu karatu. Don haka ai ƙoƙari a mayar da hankali akan karatun addini. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana albarka baki ɗaya. Da ƙarshe abin da zan rufe, saboda na ga mai duba lokaci ya zo kuma dole mu mutunta lokaci. Abu na ƙarshe da zan ja hankalinmu da shi shine wato ainihin a wannan lokaci da muke ciki babu abin da ake buƙata kamar shugabanni su wato ainihin sa ido lungu da sako game da abin da ya shafi ƙauyuka na wato ainihin jihohi, musamman wannan jiha ta Sokoto. Jihar Kebbi an tura ni tafsiri ɗaya daga cikin ƙananan hukuma na jihar Kebbi, wani ƙauye haka. Na ga abin mamaki yadda bidi'a ta yi tasiri a wannan guri wanda boka yana iya bayyana kanshi a fili. Na yi mamaki matuƙa sosai. Wanda ina ikirari ina tutiya a yankin jihar Zamfara, Sokoto da Kebbi, ya kamata a ce yanzu da'awan suna ta yi ƙarfin da ko kafiri aka ambata ba zai iya ɗago kanshi ba. To ina da kuma mushriki ya ɗago kansa har yana bayyana kanshi a fili. Ina ƙara roƙon shugabanni game da wannan jajircewa, a ƙara jajircewa da kuma tura wato ainihin matasa zuwa ga irin lungu da saƙo domin isar da sunna da kuma da'awa na sunna a cikin wayannan jihohi. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, ya sa wato ainihin kowa ya koma gida lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan ƙasa namu Allah ya kama zaman lafiya a cikinta. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum sa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A takbir. Mun saurari wa'azi na farko daga Alhassan bin Bas. Kun ji Hausa ko?
Daga Jos. Allah ya saka mishi da alkhairi, shi da alaramma Malam Hassanu Abubakar Umar Mara Fasila ne. Malam yana cikin wa'azi muka samu halarta na state secretary na JIBWIS, Malam Husaini Adamu Zoro. Babana, muna maka barka da zuwa. Bayan zuwansa kuma matashi malami Malam Buhari Ibrahim Bazza shi ma ya kawo ziyara. Wa'azin ma dai ya ɗan riƙe ya koma na jiha-jiha haka, na ƙasa-ƙasa. Allah maɗaukakin sarki sanya mu wannan haɗuwa ta mu albarka. Malami na gaba shine matashi Alƙasim Abdullahi rahimahullah, tare da shi.